Ayuba dan Kwambo.
Na'am.
Ku taho mu ɗauki hoto.
Kai, ina za ka je?
Kai, uban na mai ihram ka ce ina za mu je?
Wani ne baban ku?
Take time.
To, ku je ka.
‘Ya'yana na gaske, ku taho mu ɗauki hoton.
Yawwa. Yawwa.
Kada la sha sha sha.
Kuma ku taho. Ke ko ku koma baya. To a ɗauka.
Zan ɗauka.
To, ashe ba ke kaɗai ba ce?
Eh wallahi. Eh, ba ni kaɗai bace wallahi.
Lafiya?
Ci gaba da addu'a ran.
Allah ya tashi kai faɗin baban.
Amin. Amin.
Allah ya masa afuwa. Allah ya tashi kai.
Amin. Amin.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Eh, babanmu ne wala, ka san tsufa wala, yau lafiya gobe babu.
Ok, su waɗannan 'yan uwan naki ne suke baban naki addu'a?
Amin.
To mi magana a waje kawai.
Eh, ɗauka lafiya.
Tashi, tashi, ka sabta, ka sabta, ka sabta, ka sabta.
Ko dan laushe shari'a ta zo 'yan uwanki suka fara wa mahaifinki addu'a.
Lallai Aliboy ka ci abinci. Wai me ka ɗauki 'yan uwan nawa ne?
Ke kin san gabaki ɗaya ba su ma yi zubin mutanen da za su ai baka ma ba ma mutumin da za ka samu ko rabin izo a kansa.
A wallahi tallahi a'a. Kar kai ma wannan maganan ba duka ba ne. Sai ka kalli Malam Zaida a cikin mu. Shi yasa duka mu tare mu zauna mu mahaifin mu addu'a.
Ok, shine wannan mai ɗan rawanin nan ko kamar jelar shanu.
Kan bala'i. Lallai Alibo na lura yau da rashin mutunci ka zo. To ina daidai da zamanin ka. Kaga ni maganar ta kawo min in kaina cikin out a cikin mota ka dan ba zan iya ɗaukar wa'annan rashin mutuncin naka ba.
Kiyatekan gidan nan ne. Ya matsa mun wallahi. Kuma kuɗin ba za su samu sai nan da kamar sati 2. In ce to bari in zo in same ki ko akwai inda za mu ɗan bubbuga a samu korance ne.
Gaskiya Aliboy, magana ta gaskiya yanzu bani da kuɗi. Idan ka ɗauki wannan 150 ɗin da ka bani sai 500 ɗin nan da ka ƙara min. In ka haɗa nawa kenan? 650. Bacin wa'annan kuɗin wallahi haka nake salin alin ban da ko sisi.
Na sani, na san baki da kuɗi gaskiyar magana. Amma na so da ki ɗan yi mana ƙoƙari ne. Wallahi, wallahi Allah bai bi zambiya. Ke kin sani ban san bashi.
So Aliboy, waye zai baka rance? Duk wanda zai baka rance sai ya buɗe cikin ka, ka bashi labari, ka gaya mai matsalar sai ya ki baka kuma. In kuma ban samu wani sai in haɗa ina wa ina wa in kaina cikin out in koma gidanmu. Dan gidanmu akwai ɗakuna sun fi guda 20. Ya ishe ni in zauna, ai gidan ubana ne.
To, a zo ne ce.
To, ina sauran suke?
Ga mata huɗu ɗin ke dai ungo. Kowa huɗu aka samu.
Ban gane kowa huɗu ba.
Miliyan 18 ɗin ne dai.
A kan me za a bani miliyan 18? Babu dalilin da za a bani miliyan 18 in sauke ku a gidan nan in gama muku wanda kun cinye min taliya ta fi katan 10 sannan ku ɗau 18 kuna bani?
A'a, kwantar da hankalinki. Magana an ci taliya a gidanki an zauna a gidanki in zai taso yanzu dan Allah dan annabi. Ya wannan yaro bazuka da gidan wasan shi da motar shi da kayan kiɗan shi me bai rasa ba, an biya shi ne an mai wani abu ne. To ni har waya ta aka siyar aka yi wannan harkokin amma bayan ni haba dole ana cikin wahala arziki ya zo a gode ma Allah.
Komai na gidan wasa na a wannan harkar ya kare. Na ce a cire min expense harkar nan 18 8 akai. Kar ki daga murya tub ki ce ki adana su kiwar shagalle walle.
Kin ji dan uwanki ko? Kin ji dan uwanki ko? Ya ga miki gaskiya. Haka rayuwa take.
Amma fa magana ta gaskiya Bazuka Hauwa ta ci banza.
Wato Zuli, ni kaina magana Hauwa na yi takaici, so ne a danka mata ɗaya tak, wallahi in ta matsa danne ta zami mu karɓe ragowar. Allah!
Ina kake? Mu za mu tafi. Wannan da ya baya nan ko?
Ya riga ya wuce.
Da kin san ƙarfin tsiya gare shi, ƙwaurin nan nashi inda ya kasan ko kara. Wallahi haka ƙwaurinsa yake.
Ta wajen ina yi, hagu yi ko dama?
Titi ya bi.
Dama kenan. Me yi hagu ma yi zagaye ta cikin gari.
An gama.
Wallahi ma yi zagaye ta cikin gari.
Wallahi in na ga dama yanzu nan wallahi sai in kira muku shi ya ram da ku duk kuɗaɗen da kuke takama da su ya ram.
Shiwa.
Aliboy.
Alkur'an baki isa ba ko ya zo sai mun fita da kuɗin nan.
To shi kenan.
Taska! Taska!
Ke. Mene? Wa ke me yasa makauniya ce ke? Ki ishi mutane da kira baki san ɗaki na ba? Ki zo ki daina min irin wannan.
Abincinka na kawo maka, za ka ci koko in maida?
Me kuka dafa yau?
Tuwon shinkafa ne da miyar zogala da naman kaza. Amma Alhaji ya cinye naman kazan.
Hakkin. Kawo. Wannan masifa da yawa take. Mutum ya sa nama a gaba zai ka ce mu zuru. Hawa, wannan wasu irin jaraba ce. Naman ma da yaran ka za su ci ba za ka bari a ci ba, kai ka haɗa raka cinye. Yau Sabira, wai mu Alhaji ba zai ware abin da zai dan ringa ba mu a wata ba ne? Kin ga ko dan abin da ka samu ka dan ringa zuwa kana dan tarfawa da wani abin a bakin mai gurin mai shayi.
Kamar yaya? Ba yana ba mu abinci ba?
A to in yana ba mu abinci almajirai ne mu? Aiki fa muke, ya kamata a ce an saka mana wani abu. Haba.
Eh kan gaskiya ne. Amma bari in shiga ma in je in gaya Alhaji.
Tsaya tsaya. Ina zaki je? Me ke damun ki? Daga fara magana da yake ke mai bakin rariya ce shi ne zaki je ki tabe shi? To yake ki ja mana bala'i kenan.
Kai gwara fa ni na gaya masa. Ni ba munafuka ba ce, ban iya munafuci ba kuma ba za a yi munafuci da ni ba.
Au. To ni munafiki ne kenan. To kwantar da hankalinki, ba maganar munafunci ba ce, ni ne na fi kusanci da Alhaji. Ki ƙyale ni in je in samu kayana in gaya masa. Sai in magana akan mu duka.
Wa wannan munafiki ne yake min flashin ne? La. Ya Razika, da Allah ki haƙuri. Dan Allah wala ba zake bace, dan Allah ki haƙuri. A ran nan ai ni da Yakumban ma mun fara magana ai. Eh.
Yar kundin uba ta da ko garewa. Lalle garwa ta da ku ina ji kanwa gyatumarta ce ko gyatumarta. Da za ta yi zagi ja'ira. Jiya maganin wata rana. Aka Hausa suke cewa. Ajiya maganin gari, maganin wata rana. Ka ji ba? Wani na ci ma a cikinsu. Subhanallah. Biyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me siya ne? Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Cikin kuɗi 120 sauran 400? 120,000? Hai. Shi yasa haram inda ka san kuɗin haram inda ka san wuta haka suke tashi. Ka duba baiwa Allah nan da muka raba kuɗin nan har cutar ta ne wallahi. Na ba wa Sabira 80 na ɗauki 120. Kaga wai har na cinye wannan kuɗi. Kai jama'a, da wani abun alkhairi ma ne da su da na samu lada. Kai. A to mai masa ma kuɗin sa ma ni ma da ba yanzu ai Alhaji kai ma da Alhaji kuɗi to ai ka cuci kanka. Kai jama'a.
Kome na da lokaci.
Hai. Allah sarki dala. Kun je daidai lokacin da ana neman ku. Bayan wuya.
Hello? Wawa ake magana ne? In za ka buɗe baki kai magana, ka buɗe baki kai magana. Idan ba haka ba zan kashe mutane baki sai warin tsiya.
Sabira, Indiya ne fa.
Indiya? Ina ruwana da wani Indiya?
Ke ba Indiya ba, Indiye, Indiyanki. Haba Sabira.
Kai kada ka ƙare mun waya. Ina ruwana da kai? Macuta. Kawai kun cuci Alhaji kun gudu.
Sabira, bari saurare ni ki ji maganan da zan yi. Ina son mu yi magana mai muhimmanci na masoya. Bari magana Alhaji.
Ba wani saurara ka da zan yi. Ha kawai kai da ka je ka koyi cuta da mugunta. Na sani ma ko yanzu ciniki na za ka yi ka je ka sai da ni ka fara satan mutane.
Ke Sabira, saurare ni ki ji. Ina so mu yi magana ne, ki bar magana Alhaji.
Na ƙi in saurare ka. Kai ni fa da in saurare ka gwara in saurari kaza ta fi min daɗin fira.
Sabira, Sabira. Sabira. Rashin sani, Sabira bai ta sani halin da na ciki a yanzu nan ba.
Ai kayan ma sun ma kyau Alhaji sosai. Ka daɗe baka sa su ba. Ya Alhaji.
Taska.
Na'am Alhaji.
An ce tsufa maye ne. Domin ko mun ƙoƙarin mutum sai ya cinye ka.
Wannan haka yake, haka ake faɗa.
To amma Taska dube ni. Dube ni da kyau Taska. Har yanzu fa da saurana. Ko yanzu in ba don wannan farin gashin ba da kuma rashin ƙafa, da ba abin da zai hana 'yan mata su ringa yiwo kwana domin su zo su kalle ni.
Ai Alhaji yanzu ma ba a makara ba. Alhaji kai fa kyakkyawa ne. Ka bar ganin ka akan wannan kujerar. Ka daina rena kanka. A haka wallahi muka je guri zai ka sani. Kuma a hakan da kake gani yanzu kafi ni kyan gani Alhaji.
Allah, Taska, da wannan farin gashin?
Da farin gashin Alhaji. Ai shi 'yan mata suka fi so. Shine suke kira cewa ai silba. Sai ka ji ana ai silba ce da shi mai kyau ga kuɗi.
Taska.
Na'am.
Kada fa ka ziga ni.
Alhaji ba ziga ba ce. Ka san ni tun da ma na dawo gidan da nake ta wani tunane-tunane wallahi Alhaji.
Wani tunani?
To, ka san kar a ce dai ka yi karambani, amma sai nake ganin.
A'a, tun da dai ka fara a mayar.
To, na san dai duk abin da zai faɗa ba zai wuce ɗaya ba. Duk ko abin da ya wuce ɗaya, to Alhaji ba zai wuce biyu ba. Duk abin da ya wuce biyu ba zai wuce uku ba. Duk ko abin da ya wuce uku ya doshi huɗu wannan abin. To, Alhaji Allah ya sani in ka kalli gidan nan yanzu yanda ya zama sai ka ce kango. Allah ya sani Allah ya raba ka da hajiya haka Allah ya kaddara. To ya kamata a ce an nemo wata yarinya mai ɗan kyan, mai ɗan ƙaramin jiki, yarinya mai ɗan nutsuwa, masu hankali a ce ta mai gurbin hajiya. A zauna haka dai.
To ai matsalar shine Taska, ba a yi zance da kai ba.
Shegin bakin kaɗin nan da ba ta kunkumi.
A'a Alhaji, ai yanzu na gyaru. An zauna an yi magana, an yi da wajewa, an daddale tsakanin inna. Inna ta yi min faɗa ta ce in bi ka sau da kafa kamar sahun kiki. To ni ko wani irin mutum ne ni zan yi bijirewa magana mahaifiya?
Na tuna kuwa kwanakin baya ka ce mun unguwar nan na cike da 'yan mata kyawawa.
Ƙwarai kwa Alhaji. Ai suna nan kuma ba ma ƙariya suka yi ba. Dan ina ji a dai 'yan shekarun nan da ƙyar na maƙyarƙyata aka aurar da ɗaya. Ai Alhaji Sabi ne ya auri wata ƙaramar yarinya a cikin yaran wadda na ce ma an aurar da ƙyar.
Har wallahi har sun hana ni bacci kwanaki.
Baka kanta ba yarinya ya ɗanya sharaf irin wanda ya kamata a ce Musa malimin aure. Wallahi ya aure ta, kaga dai ya girme ka a shekaru. 80 da nawa yake.
To yanzu yaya kenan? A samo mun yar yarinya irin yar 18 ko 20.
An gama, an gama. Suna nan a Facebook, wani abu ne da ake yin sa na zamanin nan. Suna nan kuma suna yawo a cikin unguwar nan da iyayen GRA ne. In aka tsallaka ɓangaren su Malam Mudi wannan abu nan duk akwai yara sun taso suna da kyansu. Akwai Yamalawa, akwai buzaye, akwai bare-bare, akwai Fulani, kyawawa.
Kai,
Kai har irin sadakar yallan nan na Nijar akwai su Alhaji.
Don Allah ba.
Allah Alhaji.
Wato har da masu sa fauda ɗin nan galura galura kamar lubiya.
Irin su ai an bi ba ƙaramin kyau yake musu ba. In suka maka ambin nan Alhaji, yarinya ganin ta inda ka san tsada ta wuce. Alkur'an.
To amma taska, yanzu kana ganin a haka ɗin a samu yarinyar da take so na?
Da gudu Alhaji, da gudu. Sai a tara samari 100 ba su kasa ka ba.
Kai.
Alhaji nawa.
Taska naku.
Alhaji nawa, Alhaji nawa.
Taska. Ga wannan.
Kati za a siyo.
A sa kati. Da 500. A nemo masu. Amma idan aka nemo su, ka san ni irin na da ne ko? Saboda haka sai a kawo su a hoto.
A wanko kenan.
A wanko su. Yawwa.
Jumbo za a yi, jumbo side masu girman za a
Kala kala. Ka gane? Yawwa. To ma in ma za ta yiwu a zo da su su ringa girmawa. Ina kallon su.
Kuɗi ne yake kira.
Aho. Yawwa, to sai a sa kati. Eh, ta 500. A dawo min da canji ko?
Ok, ba na dubun ba.
A'a, ta 500. Ka kawo min canji fa.
To Alhaji na taɓa riƙe maka canji ne.
To irin naira 5, naira 10 da kake ragewa na iya kirgawa.
Na ga wannan shi ne ai. Wa alaikum salam. A'a. Ke? Inusa ba na aike shi kai miki kuɗin nan ba ne?
Wani kuɗi?
Kwano 5 muka sha na kokon nan naki, kuma tun ɗazu na ba Inusa ya kai miki kuɗin.
Kai, kana mai kuɗin kunun ka tun dare bai maka ba. Ni fa canji na zo yi.
Oh, a ai ban sani ba ne, to zauna mana. A dala kika kawo ko kuma pound sterling ko kuma sefa ko kuma dirham kika kawo?
Ni kaga wanda na zo canja na.
A'a, dala kika kawo kenan.
To nawa take?
Naira 47,002 ne kowace guda ɗaya. Ita ɗayan zaki canja ko kuma da wasu ne?
Wannan nawa suke to?
To ai ban san ko guda nawa ba ne sai na ƙirga na gani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kuɗinki ya kama naira 472,000 jimilla.
An sa miki ƙyauro saboda halin tsaro. 72 ne nan gurin.
Zuba min shi ga jakana.
Har da aiki haka? To masha Allah, kin dai ga guri ko? Ko yaushe za ki iya kawo. Eh, ko da yaushe ƙofar ma buɗe take.
To, na gode.
Masha Allah, babu komai.
Ba komai.
Daidai gurin.
Eh, a sa wancan ɗin a daidai gurin za a yi taron ko ba damuwa. Yawwa. Kar kai ciniki da shi, duk abin da ka ɗebo ka bashi mana. A'a. Ya haɗa ka kana ciniki da shi, duk abin da ka ɗebo sai ka bashi.
Ranka ya daɗe.
Sannan mu dai. Sannu, ya kuke?
Lafiya ƙalau.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Madalla.
Labai, biyo ta nan.
Okay.
Biyo ta nan.
To. Nan shine gurin naku.
Insha Allah.
Kuma kaga ga dukkan alamu motocin naku contacting beautiful.
Ranka ya daɗe, kaya fa iya kuɗin ka iya shagalin ka, biyo ta nan.
Okay, haka ne. Ai na gaya ma.
Ka ga yanzu wannan, ka duba da kyau ka ga yadda ta ƙaru.
Eh, ta kyau.
To ga wannan ita ma.
Eh.
Ya ka ganta?
A duk sun yi kyau. Duk sun yi kyau ƙwarai.
Ka lalle ta nan ko ina ka duba ka In ka duba nan ɓarayin ma.
Na gani.
Ya ka gani wannan?
Eh, wannan ba?
Eh.
Kuma kaga ita ma ta yi kyau ƙwarai da gaske.
Wannan ai daidai da kai ne.
Wannan ita ce Ferrari?
Wannan Corolla 17 kenan.
Okay, Allah sarki.
Wannan Camry 12 kenan.
To. Wannan Camry 2012.
Eh, wannan ita kuma 10. Duk Camry ne ka gansu.
Duk Camry ne.
Eh, ranka ya daɗe.
To, wannan fa?
A wannan Ford ce, ranka ya daɗe.
Ford.
Eh.
Okay.
Kuma wannan ita ce daidai kai, ranka ya daɗe.
Ban gane ita ce daidai ni ba.
Ai ranka ya daɗe, yadda zaka more duniyar ka.
Dan ka ganna jibgege.
To ranka ya daɗe, ana ganin kamar in ka samu wannan ai zaka saka ta kawala, ranka ya daɗe.
To yanzu ina ruwanka? Idan ma kwai na siya, in na shiga in ya rugurguje, kuɗin waye naka konawa?
A ranka ya daɗe.
To shine har kake kallo na kake gayan haka? What do you mean? Shine har kake buɗe min tsatsamar wannan bakin naka? Kar ka sake sabon baki. Ka ƙyale ni da kuɗi na, na zo rukuku rukuku sai abin da raina yake so, ko ba haka ba mai shanawa?
Kai ke oga.
Ha, iya kuɗin ka iya shagalinka.
Ranka ya daɗe, mu duba ga motocin nan dai.
Wayannan ɗin yanda gwai da gwannan.
Ai ranka ya daɗe, wannan Accord Sport kenan.
Eh, akwai safar kenan. Mai shanawa. Yanzu na san an nuna min mota. Wannan mota ta yi daidai da ra'ayina.
Oga, oga, zaka fanta ma fa.
Allah.
Alƙur'ani.
Ai ranka ya daɗe, zaka ja tawaga an kawo motar nan.
Ina?
Hijjabi. Idan ka sai wannan ba kaman ka.
Allah.
Allah kuwa. Kai hatta marafan namu sai dai ya dawo bayan mu, oga.
Allah.
Allah kuwa.
Kai. To kaga kai.
Ranka ya daɗe.
Wannan ta yi daidai da ra'ayina. Ta yi daidai da lokacina.
Ai ranka ya daɗe, in ka hau wannan motar zaka ja tawaga iya tawaga.
Allah ma albarka. Thank you. Physical health environment. Mai shaɗa nawa take?
Ranka ya daɗe, wannan ai ka san ba wani kuɗi take da shi da yawa ba, miliyan 12 ne.
Kai. Ka ƙare mun kallo. Ni za ka rena wa hankali ka kallon ka gayan miliyan 12. Jirgin sama ne, to ko cofa bai kai haka ba.
To ai ranka ya daɗe, na ga ka zo da kuɗi kana buƙatar mota, babban mota, shi yasa na kawo kana.
Eh, gaskiya, saboda kun saba da kurayen 'yan siyasa wanda da an zubo sai dai su tare, ba sa kawo mocin. Ni ne kake tunanin nima irin su ne? Kai, ni saffa ne madama mutumina. Ba ku da 'yan hondoji irin ɗan na ƙasa-ƙasa?
Kamar na nawa?
Kamar wacce bata wuce miliyan 4 da ɗoriya, 3, 3 da ɗoriya ba.
Ai ranka ya daɗe, akwai su, mu koma, akwai wata Honda ga ta can fara, ita ce ina ganin za a iya samu ta miliyan 3, miliyan 4, 3 da 500.
Allah.
Wallahi ko ranka ya daɗe.
Mai shana, ma haƙura mai ƙasa ko? Kana ji?
Eh.
Ita ce wannan ɗin?
Ita ce, ranka ya daɗe.
To wannan ɗin ma sai mu duba mu gani ɗin, ka gane?
Eh, na'am.
Yanzu dabarar da za a yi ɗaya zuwa biyu. Kai, ita kanta wannan ɗin ma ta yi.
Ai ranka ya daɗe, dama inda ka gaya mun tuntuni ma ai da nan muka tsaya.
Allah.
Wala ko ranka ya daɗe.
Gaskiya mota ta yi, kuma duk lalacewa wannan ta fi ta Mamuda Bakwalo.
Gaskiya ne oga.
Nawa za a bar mota?
To ranka daɗe, wannan miliyan 4 ne.
Kai, nawa?
To ranka daɗe, ba da dai miliyan 3,500.
Ina mukullin motar yake?
To bari in je in ɗauko.
Zo, ba wai ka je ka ɗauko mukulli ba. Wannan motar miliyan 3 zan bayar. Kuma ba zan ƙara ko sisi ba. Kada kai wata magana ka ja da ni ka ɓata bakinka. Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai ka sallama. In baka sallama ba kuma za ka ga karan da za a yi tsakanin kwai da dutse. Allah, Allah.
To ya na iya, barin je in kawo ma kullum.
Yawwa.
Oga.
Na mai shanawa.
Sai fa ka ɗan rage wannan harkan dabancin.
Kamar yaya?
Akwai kaya a hannunka, akwai kuɗi.
To.
Kuma in kana irin wannan oga, ai ka zama can.
Mai shanawa. Ya ka ganna a cikin motar nan farahala na gaba. Yar kunama tana baya tana miƙon bototan shisha.
Oga, ita ba ta shige daga ciki ba, ita ya aure ita. Sai dai kuma in ta fito ne kuma ban sani ba.
A to in Allah ya taimaka amma bata fito mu ba sai mu fito da ita ba.
Alhaji, Alhaji, wai tun yaushe yake a haka ne?
To tun jiya da yake gashi nan kamar gunki.
Wallahi ba gunki ba ne.
A kira yan uwa a zo a raba gado ko a ɗauki kasansa kawai.
Taska, me ya kamata a yi?
A kira ta ni kawai. Alhaji dai ya ƙi magana tun jiya.
Ba shi waya.
Yana jinki.
Baba? Baba?
Madalla da ganyen shayin Z&Y Black Tea. Allah ya miki albarka.
Amin baba. Idan har kuma kuna so ku samu natsuwa, warsakewa da kuzari, ku yi amfani da ganyen shayinmu na Z&Y Black Tea a gidajenku ko a wuraren ayyukanku.
Ƙara mu.
Ya haka?
Ai wannan ganyen shayin na zaɗanwa ko sharuɗan su ya sara musu.
A Kano za ku iya samun ganyen shayinmu a Hamir Investment.
Ko kuma a Mazab Mini Depot ko shagon Alhaji Sani Sabo Ɗan Koli.
A Kaduna za ku iya samun Integrated Service ko kuma ku buga lambobin waya domin tuntuɓar mu dillale ko masu siyan ɗaiɗai.
A Mu'absa
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haba malam. Wani irin rayuwa ne haka ka sa kanka? Ka duba yadda ka koma fa. Don girman Allah ka shiga ɗaki ka je ka ajiye jakan nan ka kwanta.
Wa? Ni in yi bacci? Ba zai yiwu ba. Ta yaya zan wato ainihin bacci da wannan kuɗi sama da naira miliyan 16 a jaka kuma in kwanta in yi bacci? Lele lele, haramin igiya a gidan liman ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ka duba yadda idanuwanka fa suka yi a cikin jikinka fa. Tun da ka samu wannan kuɗin ka zo da shi cikin gidan nan ka ki bacci? Haba, don girman Allah ka yi bacci malam.
Badiya, ki bar wannan magana. Ina wato ainihin canjin da kika tafi yi? Badiya, yanzu duk tulin wannan kuɗin akan wa'annan wato 'yan ƙananan kuɗin da ba su wuce ƙwaya 10 ba, shi ne aka baki wannan kuɗin gaba ɗaya? Masha Allah. Alhamdulillah. Wato bi ma'ana wato da za mu ainihin wato canje kuɗaɗen da ke cikin jakan nan gaba ɗaya sai fa su cika ɗakin nan ko?
Masu cika ba za su kai.
Masha Allah. Alhamdulillah. Kai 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 kai.
Kaga malam. Ba wannan nake so in ji ba. Basussukan da ake bin ka. Kun ce basussukan da ake bin mu. To ina so ka bani.
Masha Allah.
Ni dai yanzu zai sallame ni. In so ka shiga cikin ɗaki ka je ka kwanta. In ma kuɗin za ka shimfiɗa ka hau ka kwanta wannan bai dame ni ba. Don haka ni da ka sallame ni da zan janyo ƙofa. In sa maka kwaɗo.
Wato ainihin shi yasa nake son ki. Wato bi ma'ana shi yasa nake son ki. Wato ki sa ni a ɗaki. In ma shimfiɗa kuɗin zan yi in kwanta, ke ki ja ƙofa ki kulle. To alhamdulillah. Badiya, riƙe wannan ki gani.
Na ga kana bani 100,000.
Abin da nake so da ke, ki ainihin wato biya mutane kuɗaɗen da suke bin mu. In ya so daga baya sai ki tafi kasuwa, sai ki samo mana abubuwan da muke buƙata a nan gida domin mu ci gaba da amfani da su.
Dakata. Ka san basussukan nawa muka ci? Idan ka manta barin tana maka.
To in haka ne ina jin ki.
Ka tuna lokacin da Alhaji bai da lafiya yake kwance? Kacin ranto 70,000 na ranto maka?
Wahid.
Kuɗin adashi na gaje 40,000.
Na'am. Isuna.
Bayan wannan dubu huɗu huɗu ya kai sogo kai ba zan ma iya karanta maka su ba malam.
Salasa.
Hudu kenan ko?
Yawwa, sai kuɗin da ka ce in ranta wajen Hajara ya ficika 5,000 in je in wanke kaina.
Wancan kai? Wancan kan naki ne sai ka ce wanke kan wani bijimin sa. To ko kwata idan aka je bayan an babbake da ƙurar toka a jikinsa nawa ake biya a wanke? 500 ne.
Kai arziki yana zuwa kana daɗa dulmiyar da kanka a cikin talauci. Me na wani binkitan abin da na faɗa?
Kuma haka ne. Haka ne, haka ne. Da me da me da me? Saboda gara a fita hakkin jama'a ko kuwa? In san ko kuɗi in suka zo. To misali nan. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, bari in ƙaru. Inda ba ƙarewa za su yi ba wa'annan. Idan aka je aka yi canji wa'annan nawa kenan?
Za su iya ana canza su dai 470 zuwa 500.
Haka ne. To in aka buga a dunƙule a naira nawa za su ba da?
A dunkule za su iya kaiwa 200,000 da wani abu.
Eh. Yawwa. To a je ki ɗeba littafin. Duk wanda kika san yana bin ki bashi a sallame shi a biya shi.
Akwai 366,000 sai wata 60,000.
Ke dala dakata dala. In babu ne ake ta wani jogo-jogo da lissafi a haɗa da wannan. Ya isa a canza a sallami kowa?
Bebi Ayuba shi yasa nake son ka.
A'a. Kuma yau Ayuban ta dawo baya? Tuna baya shi ne roƙo. Kai, sun ga kuɗi, Allah ya kuɗi albarka. Shagu kuɗi. Yanzu sai ta sa a dawo da sunanka baya. Sai a tuna.
Yanzu dai ina gani bebi idan mun biya basussukan nan sai mu haɗa kayanmu mu bar garin nan.
Mu je ina?
Bebi, Lagos mana, dama ba talauci ne yake zaune da mu a garin nan ba?
Wato Madina, kina ji?
Ina jin ka.
Su son samu ne kuɗi. To a kashe su cikin mutunci. Yanzu idan mun ɗauki wannan mun tafi Legas da shi, wani ma ba zai san mun zo da arziki ba. Kuma can kuɗi, kashe mutane ma ake a karɓe masa kuɗi. Amma nan sai mu ci karen mu ba babbaka. Mu yi duk abin da muke so.
Na gane, ai na fahimci me kake nufi. Ka fi son mu zauna mu kecire ne a gaban matsiyata.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Ashe kin gano ni. Yanzu abin da nake so da ke. Ina wasu ko yara da suke ɗan miki rashin kunyan nan.
Ai suna nan. Jiya ma ɗaya a cikinsu har da mun fito sai ka ce wata karya.
A su ɗin? Miƙe. Da yau za a gama da komai. Wallahi sai na yi maganin su yau.
Dan Allah ki gafara. Haba Hauwa, abu na ajiye zan je ɗauka.
Me ka ajiye a ciki Adhama?
To ba ki ga, bari ki gani dan Allah dan Allah, haba dan Allah dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ashe dai zan ga kuɗi, ashe da rabon zan ga kuɗi. Hawa, Hawa na fa Allah na fa ma'aikin Allah Hawa. Hawa, Hawa na bi ki Hawa, a ina kika samu kuɗi? Hawa, daga yau na haƙura ke ce mijin ni ne matar.
Sai dai alfarma ɗaya nake nema Hauwa. Hauwa dan Allah ko ne miki laifi kake sake ni Hauwa. Hauwa kake sake ni dan Allah.
Adahama kenan. Yau ka yadda ni ce mijin kai ne matar.
Wallahi.
To shi kenan Adahama. Kwantar da hankalinka. Zan baka labari.
Hauwa, Hauwa, Hauwa 'yar gidan Alhaji Badamasi.
Kai da Allah malam iman shiru ka ji ko ban san shishigi. Kana ta kama sunan mahaifina gabana na faɗuwa.
Na yi shiru.
Haba da Allah.
Yanzu ina za a kai wa'annan?
Me?
Su.
Ina ruwanka da su? Aka kwaran.
To.
Sakarai?
Hawa, Hawa u, Hawa u.
Adahama. Adahama, Adahama. Da ya rabe ya ce owo.
Oh.
Inyamuri ya ce ego.
Ego.
Bahaushe ya ce kuɗi.
Kudi.
Sai Bature ya ce this is money. Money is a matter of cash. Adaji.
Kin ga yanzu hankali ya kwanta tunda mun binne kuɗin, babu kuma wata sauran magana.
Kwarai, amma sauran kuma bukatunmu na gida.
Wani irin bukatu kuma?
Malam, kai baka ga sutura na duk sun tsofe ba?
Na'am.
Ina so in kwaso wannan tsofaffi in fitar da shi saboda ka sauya min wani sababbi da kuma takalma sababbi. Kuma bayan wannan baka ga fridge ina ya tsufa ba? Ina son a siya min babban fridge wanda zai ɗauki nama, ɗanyen nama da na kaji.
Allahu akbar. Ikon Allah. Wato ainihin ke kin fa cika almubazzaranci fa.
Kaman yaya? Kai aikin me kai aka baka wannan kuɗin da zaka ce na cika wannan kuɗi?
A'a, kuɗin ubanmu ne fa. Wato gumi ne na ubanmu.
Ai, to tunda kuɗin tsohonka ne ai sai mu taru mu ci. Tunda ka ce kuɗin tsohonka ne, kuma ka dai san dole ne mu je kai min shopping ko? Kuma ka cire wannan tsohuwar rigar nan naka. Kuma kar ka bi ni da wannan tsohon rawanin nan, kamar wani wazira a kuɗin nan. Na dai gaya maka.
Ga wuri kal yawwa Sha'aban.
Yawwa. Yawwa.
Na gode, Allah ya saka maka da alheri.
Ba matsala, ba damuwa.
To da Allah ne akwai roƙo ɗaya da zan maka. Kaga yaran nan akwai ganin kima da daraja tsakanina da su. Kuma ban san me za a yi da hotunan nan ba a tambaye su ba. Ka daure ka kife bakinka kar dai kima ta da zube a gurinsa a ce ni na karɓa.
Eh to ka san abin da za a yi?
Na.
Yanzu kai abin da za ka yi shine kai ma ka riƙe alƙawari.
Na me?
Ai saboda ka gane kada su zo su ga ana saka hotunansu a Facebook.
Ka je sha'awar da rigima. To ni me haɗa ni ma da Facebook? Ni da bani da wayar Facebook ɗin. Ai ba na yi. Ba abin da zai faru, kai dai kai fatan alkhairi. Duk ɗaya daga cikin zuwa Allah ya sa harkar ta faɗa a kanta, wallahi ta yi arziki ta ƙare daga ita da iyayenta. Allah nake gaya maka. Kuma ina mai tabbatar maka in abin ya tashi kai zan gayyata. Wallahi kuɗi za ka samu.
Gaskiya ne, to na ji daɗi, na ji daɗi.
Wallahi kai za ka yi kyalle kyallen. To na baka lafiya.
Yawwa, to kana ji akwai hotunan Junaidiya a ciki.
Ba ta bayar ba?
A'a, akwai wani wanda suka zo da shi ne, wani saurayinta ne, yana da mugun kishin tsiya da ina jin ma kamar shi zai aure ta.
Eh. Rabu da shi Allah iska ce. Irin wayannan kishin ne kawai ba zai iya aurata ba.
In Allah ya sa allura ta faɗa kanta, ita ba allura ce mai rabo ka ɗauka. Ko da baiko aka ce inda mai kuɗi a ɗauka a bashi, a bawa talaka ya je ya nemi kuɗinsa, in ya samu shi ma sai ya je ya kwaci ta wani ya wuce da ita. Haka abin yake. To saboda Allah. Yawwa. Ya maganar Regina Habisco, Regina Habisco yaya?
Kai taska, kai kullum Regina Anisco dai.
Duk ita ta ba da
Suna ciki na saka maka su.
Yarinya yare da kyau kenan. Kana jin yare mai kyau.
Gaskiya ne, gaskiya tana.
Eh dai sunan babanta ya fi sunan ta kyau.
To, kuma
Na gode, sai ka ji ni.
To taska, sai na ji ka.
Na gode.
Na gode.
Ɗiyarka ba.
Wa kenan? Ƙara so mana.
Ke uban wa ke maki fito? Zo ki nuna min shi, nuna min shi. Ai kai ba da tau. Kai uban wa yake ma wanda yarinya fito a cikin?
Ni ne nan nake mata fito.
Saboda sa'a kace ka mai da ta ko shi ne kake mata fito saboda da rainin waye ko?
Ai ba ta kai darajar.
Kama ni kama na. Kama na.
Kai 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 kamare shi ya haka? Eh? Kashe shi za ka yi?
Wallahi za ka yi
Ba za ka sake shi ba? Zai kashe mun miji.
Waye kawai ina zaune ma.
Ƙarya ne.
Ya mare ka? Ƙarya ne, ni kai na gani ka mare shi.
Ƙarya ake, shi ya fara marinsa.
Jibiri gashi duk kaya ga.
Bai je mare shi.
Wurin ka daɗe bayan ya wanke ni da mari ma ya je zai tattaka min wuƙa.
Naji ina shanyo kwana na je yana ambatan kisa a ciki.
Haka ya ce da kwana na kare ma wannan cin kullum.
Mu je ba ruwan Ina ai na gani za ka yi bayani can.
Ka yadda da magana.
Mu je kawai.
Kuma ya ka biya ni rigata da kaya ga mu. Wallahi tallahi.
Baby.
Na?
Baka ji ciwo ba?
Lafiya ta lau.
Gani ne ya kai maka wata shaƙa kamar wanda ya riƙe kayan wanki.
Ai ko tarkon gafiya ya ɗana min a kanki. Ai ba zan ji komai ba. Ai ban ji ya mare ni ba, ni ban ji ya shaƙe ni ba. Saboda wannan jan faskan ya mutum zai tsaya ai kuɗi, ai kuɗi sun yi maganin komai.
Kai, wannan menene?
Wani ne ya aiko in baki hannu da hannu.
To, wane ne shi?
Wani ne a waje ya tsaya da motan shi ya ce in ba mu kowa in bai hannu da hannu.
To, to je ka, na gode kaji? Na gode.
Na bata.
Yaron arziki. Ka ganta? Ka bata. Ido da ido. Agode dan albarka. Ya ma sunanka?
Amir.
Amir. Allah sarki. Amir, Amir.
Canji za a samu?
A'a, naka ne, je ka kawai. Na baka, je ka. Eh, na gode. Allah sarki Sabira. Sabira ta samu sako na. I love you, Sabira. Soyayya gaman jini Sabira Indiya.
Yawwa Taska, kana ji na?
Ina jin ki Hajiya.
Taska, duk abin da za mu yi dai da Magaji Dori ya ki daɗi. Wai ka ji ashe tsakanina da Alhaji saki uku ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, amma dai abu bai daɗi ba. Yanzu bai haƙura ba?
Wallahi kuwa Taska, yo wani irin haƙuri ma kuwa. Wai babu aure tsakanina da shi, kuma wai dan renin wayo. Ni Magaji Dori zai kalla ya ce wai zai kawo min jari, jarin gwanjo in ci gaba da sana'a in manta da Alhaji. Ka ji munafiki.
Ai na faɗa miki munafiki ne. Ai duk mutumin da zai ringa shigowa su misi sai dai hau sama ya je su zauna da Alhaji. Ai wannan to an taɓa bari na tsaya gurin kora ta fa ake za su yi magana. To me yake tunanin wannan ba munafunci ba?
Wallahi na yarda da kai 100%, amma yanzu Taska, me shawara?
Hajiya, shi sha'anin aure irin wannan, musamman da irin su Alhaji masu kafaffiyar zuciya, to sai an yi wata dabara. Daga nesa aure ba zai gyaru ba saboda makiya sun masa ƙawanya. Daurewa zaki ki tashi ki wanka, ki caɓa ado, ki taho gidan nan. In kika zo kake kula ko ni kake wa magana, ki haye sama abinki.
Kina zuwa ku haɗa ido, na tabbata yana ganin ki zai kawai shiga ɗakin ki kwanta. An gama magana.
Anya kuwa Taska, kana ganin idan na yi haka zai amince kuwa?
Me zai hana Hajiya? Tunda Alhaji yake sakin mata, wace ce aka sake ta ko ta yaji, ya ana dawo da ita ya karɓe ta. Sai ke ko uwarsu ta ni irin so da inuna mata a gidan nan bai kai irin san da yake nuna miki ba.
Haka ne fa Taska, na yarda da kai wallahi. To bari in tashi in yi wanka. Idan na zo sai in kira ka ka shiga da ni.
Eh, kina zuwa kiran din. To madalla. Wahalalliya kawai. Na ta ƙoƙarin sa babban yara kina ta ƙoƙarin kawo kanki dukkin tsofaffin abin nan ba za ki haƙura ba.
Yawwa.
Alhaji ga sana.
Taska, Taska, ka san abin da ya sa da
Wa. Eh.
ka shiga min rai.
Eh, Alhaji, sai ka faɗa.
Irin sanin shiga da fitanka da ka iya yi. Duk wani abin da gefe-gefe lokacin ta kasa ne.
To zama da ku ne Alhaji, kai kace duk wani abu da yake faruwa a ringa bincikowa. Yaran nan duk mun san su. Yayyan su ma aka aure na san su.
Don Allah ba.
Allah to ga sanan Alhaji ka duba.
Kai. Wai, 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 wai. Taska.
Na'am.
Wannan ba.
Wannan Abasiya kenan. Yan uwanta mata irin jinsu suna kiranta Siya baby.
Eh. Eh.
Yar mun kai mazan ƙwarai ce. Eh. Yarinyar ta gama karatunta ta yi komai. Yanzu abin da ya rage mata shine miji kawai take nema. Eh, Bahaushe ya ce.
A'a. Bahaushiya, a'a. Na taɓa auren Bahaushiya. Eh, bari mu dai mu gani.
Yawwa, nan.
Ka gane ai ko? Yawwa. Kai! Taska. Dubi ta fa yadda ta ƙillaro. Eh?
Wannan ai da ta yi haka idan irin wannan abun nasu ne da suke na mata.
Eh, wace ce wannan?
Wannan to Falmata kenan.
Eh. Falmata.
Eh, Bula Mamadu.
Eh.
Falmata Bula Mamadu a waje ta yi karatu. Da ta gama karatunta Alhaji yanzu ta dawo. Tana da kyau kuma ana santa. Tsohon gwamnan garinsu ma ya ce yana santa, ta ce sai ta shawara. To kuma na san kai ta ji kuɗi Alhaji ai an gama.
Ya. Kayya. Kayya. Sai dai kuma babarbariya ce.
Eh, ƴan Maiduguri ce.
Kai. Hai. Taska. Ƙyale ta. Ai ka san a rayuwata na aure matan bare-bari guda uku.
Haka ne.
Ba ƙaramin shan wuya ne da su ba. Kuma fada ta yi ba. Amma kai.
Shikenan ita ma ba rabanta ba ya ɗauki wata. Ai wannan na Allahu akbar.
Duma-duma. Wacan nan kuma ba. Doguwa ta yi kama da sunanta.
Zainura Siraja kenan.
Zainura, Zainura.
Ah, ya gidan Alhaji Siraja mutumin Sokoto da yake zaune a Cedi.
A?
To yarsa ce. Ita ma yarinyar ta tashi da farin jini, matarsa amaryar ita ta haife ta.
Ko?
Yi, rububi ake gaya ma, amma na san yanzu duk inda ka je duk samarin nan kaɗa su za ta aure ka Alhaji.
To a ƙyale ta da tukuna. To wannan fa. Dubul, dubulbul. Dul, dul. To wannan fa.
Wannan Zahara Zaharaddin kenan, Inda Garba mutuniyar Naija ce.
Banufiya kenan.
Banufiya ce.
Eh.
Ta gama karatu yanzu ma likita ce Alhaji. Tana gama likitancin aka zo sai wani matashi ya fito zai aure ta mai kuɗi. An gab da auren sai ya hatsari. Da mota ta kulikulin kubura da shi sai abin nan ɗinsa ya kare, gadon bayan sa ya kare. Yanzu sai dai a kwantar a tayar. Yarinya ta ce ita Allah ya gani ba ta aure mutumin da za a kwanta a tayar ba, kuma ni ma ban ga laifinta ba. To ya za ta da shi?
To kuma Taska sai kana ganin cewa Za ta aure ni a irin yanayi na ɗin nan na gurgunta?
Alhaji, ai ba magana gurguntar ba ne, tana da kyau yarinya.
Kyan ɗan maciji.
Duk da haka Alhaji, to ai kai ma kawai za ta karɓe ka ne a yanda ka zo.
Za ta yi ba?
In ko ba ta yi ba a huce gaba.
Eh to, a wuce.
Ga mutuniyar nan.
Wannan ba.
Jennifer Aniston kenan.
Jennifer Aniston. Aniston, Aniston. Suna kamar Turawa. Ita 'yar ina ce?
Mutanen Kaduna South ne, yarinya ce mai hankali, babanta yayi sanata. Tana da kyau kuma ga hankali. A yanzu halin da ake ciki ma jami'a ta nan garin ta ba ta matsayin lecturer, za ta fara koyarwa. Ba ruwanta da kuɗin ka sai dai ta ci kuɗinta.
Jennifer, Jennifer.
Kuma in ka lura Alhaji, ai ba taɓa yin mutanen yankin ba anan. Kaga sai a ta shigo.
Gaskiya.
Yi.
To. Ita dai a ƙyale ta ita ma gaba ɗaya dai.
Jennifer? Wata yarinya ce ga tana, ita na ta yi kankanta ne amma dai an bani hotunanta. Zan ba ma yi ma za ta yi ba.
Taska!
Junaidiya kenan.
Jundiya ka ce?
Junaidiya Alhaji.
Jundiya?
Ba Jundiya ba, Junaidiya.
Junaidiya. Sai ka ce karatu. Shiridiya?
Yarinya ce karama 'yar shekara 20. Ga hankali ga nutsuwa. Yanzu halin da ake ciki akwai wani saurayi yana nan yana ya liƙe mata shi zai aure ta, amma yana can waje yana karatu.
Ka da shi zan yi. Ka da shi zan yi.
To ni kuma na san duk inda muka keta da kai ta ga wannan shaddar haka Alhaji ka je gabanta manta za ta yi kana kan kujera, wallahi za ta ture yaran nan.
Taska. Junaidiya. Gani nan zuwa.
Kai wannan da raba ce wannan kuma. Haba. Yarinya ce mai kyau.
To kuma ka kashe ba tare da ka duba wane ne?
Sabira, ka san haka take. Har kawai sai ta samu guri da ta gabatar da aiki kawai sai ta dinga za mu kira. Wacce zo mu hira. Ni kuma get din zan baro in zo mu hira Alhaji.
Junaidiya. Taska. Yi min bayani. Ita wannan Junaidiya ‘yar wace kabila ce?
Wannan? To asalin Junaidiya dai Alhaji, kakanninta na wajen uwa mutanen Yemen ne, Larabawa. Mahaifinta kuma Balatani ne, da aka yi aure sai aka yi Gambiza, shi yasa ta fito karne ita haka.
Haka ba, Gambiza.
Gambiza ce Alhaji.
Lalle kan wannan zan aure ta. Ka san ban taɓa auren Gambiza ba.
Assalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Haba Alhaji. Ya da uzu billahi kuma kaman kaga wata shedaniya ko wata aljana.
Kai, ina zaka?
Zan je waje ne in baku tare kuɗin Ghana.
Ba za ka je ko ina ba da wannan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alhaji, dama na zo ne zan ɗaukar yaron je wanke wanke.
Taska. Wayannan hotunan kuma fa da na gani.
Taska, sai ka mata bayani.
An ce kai mun bayani wayannan hotunan da na gani fa.
Hotuna ne aka kawo aka ce a bawa Alhaji ya zaɓi mata aure a ciki.
Matar da Alhaji zai aura?
Da me kama ake yin kota? Lalle wannan magana haka take. Mutanen Awidoma da Kiyana sun shaida tun daga hawan Honorable Abubakar na Laraba, sadaukin lafiya.
Mutum ne mai alkawari da karamci, ga adali daga mutuncin al'umma.
Sanin makama aiki irin na sadauki shi yasa ayyukan alherinsa suka karaɗe duk inda yake wakilta.
Honorable Abubakar na Laraba, sadauki jajirtacce wanda ya sadaukar da rayuwarsa gurin gina al'umma.
Ko shakka babu, al'ummar Awi, Doma da Kiyana sun shaida aikin alkhairinsa.
A ayyukansa da mutane ba za su taɓa mantawa ba a fannin ilimi.
Ya samar da tsarin bada ilimi kyauta a yankunan da yake wakilta, inda ya ɗauki nauyin ɗalibai sama da 20,000 waɗanda suke karatu a makarantun gaba da sakandare.
Ya shigar da buƙatarsa ta samar da Federal College of Education Kiyana, wanda a halin yanzu tana jiran license daga hukumar sanatoci ta tarayya.
Ya ɗauki nauyin mutane sama da guda 7 domin kai ziyara jerin sana.
A ɓangaren jin ƙai da walwala, ya taimaka wa sama da mutum 100 da kyautar kekunan ɗinki da injinan niƙa.
Ya ɗauki nauyin koyarwa da horarwa a fanni daban-daban na sanin makaman aiki har mutane 300 da suka haɗa da kasuwancin zamani na intanet da kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Samar da tallafin naira 25,000 ga mata masu ƙananan sana'o'i.
Ya taka muhimmiyar rawa wajen samarwa da mutane aiki a ma'aikatar bada ruwa ta yankin Awidoma da Kiyana.
Ya raba naira miliyan 50 ga masu ƙananan sana'o'i inda kowa ya samu naira 50,000 50,000.
Ya samar da mutanensa manyan mukamai a gwamnatin tarayya har guda 20.
A ayyukan more rayuwa da ci gaban gari, ya samar da aikin titin kwalta mai tsawon kilomita 4 a garin Doma.
Samar da mayanka ta zamani wato abbatuwa a Doma.
Ya gina azuzuwa har guda 6 a Sumbur Nazare da Awe Primary.
Da yake aikin alheri a jininsa yake, a shekarar da muke ciki a watan 3 ya sake yin gagarumin tallafi wanda ko mai mukamin gwamnati sai haka.
Tallafi ne da ya ɗauki hankalin al'ummar Nasarawa suke jin ina ma sadauki a yankin su yake.
Sannan ya raba sababbin motoci guda 12 ga mutanensa.
Da kuma keke mai kafa 3 TBS guda 10.
Ya raba baburan hawa har guda 150 ƙirar Bajaj da TBS.
Ya sake raba sababbin kekunan ɗinki guda 150 da injinan niƙa guda 150.
Firiji samfurin tamakul guda 100 da kuma injin zuba kemikal guda 100.
Tabbas a wuri Doma da Kiyana kun yi dacen jagora na gari.
Madalla da sadaukin lafiya Honorable na Laraba, zamani abokin tafiya.
Saura da ni.
Saura mu ci gaba da addu'a Allah ya mai da ƙoƙo masaki ya zama ya jagoranci al'ummar Nasarawa a nan da wasu 'yan shekaru masu zuwa.